Yau za mu yi magana kan superfecundation da kuma superfetation. Idan aka ce superfecundation, abu ne da yake faruwa idan aka samu tagwaye a cikin cikin mace ɗaya masu uba daban-daban, wato kowa da baban shi. Abu ne da is very rare, amma yana faruwa. Kuma yana faruwa ne idan mace ta saki ƙwai biyu a menstrual cycle ɗaya. Sannan ta zo ta yi mu'amala da mutum ɗaya, ya zo ya fertilizing ƙwai ɗaya, kun ga saura ƙwai ɗaya. Within hours ta sake mu'amala da wani mutum, ya zo ya fertilizing ɗayan ƙwan. Kun ga duka ƙwayaƙwan an yi fertilizing ɗinsu, amma from mutane daban-daban. Shi kuma superfetation, on the other hand, yana faruwa ne idan aka samu tagwaye a cikin mace ɗaya masu watanni daban-daban. Bi ma'ana, baby A ya girmi baby B. Abin da yake faruwa a nan shine mace za ta ɗauki ciki bayan already tana da wani ciki, which is very very rare. And mafi yawanci yana faruwa ne idan aka yi amfani da assisted reproduction, bi ma'ana idan aka yi amfani da all those technologies da ake amfani da su domin a ɗauki ciki. Saboda under normal circumstance, Allah ya ƙera jikin mace ta yanda idan ya ɗauki ciki, jikinta zai iya bakin ƙoƙarin shi ya ga cewa wani cikin bai ƙara samuwa ba. Allah ya sa mu dace.